Ga labaran duniya daga Almanasik Hausa TV.
Sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya a Majalisar Dattawan Nijeriya wadda aka dakatar, Natasha Akpoti-Uduaghan, ta sha alwashin komawa bakin aikinta na majalisa a ranar Talata mai zuwa, bayan da wata kotu ta bayar da umarnin majalisar ta janye dakatarwar da aka yi mata na tsawon watanni 6. A nan kuma, gwamnatin jihar Kaduna ta sanar da cewa za ta fara ba da sufuri kyauta ga ma'aikatan gwamnati, masu ritaya da ɗalibai daga ranar Litinin, 7 ga watan Yuli 2025, a ƙarƙashin shirinta na KSTS. Daga ƙetare, labarin da ɗan jarida ya samu daga Ma'aikatar Tsaron Jama'a ta ƙasar Sin ya nuna cewa, a kwanan baya ƙasashen Sin da Myanmar da Thailand sun gudanar da taron ministoci karo na biyu don yaƙi da laifukan zambar da ake aikatawa ta hanyar sadarwa. A kwanan baya ƙasashen Sin da Myanmar da Thailand sun gudanar da taron ministoci karo na biyu don yaƙi da laifukan zambar da ake aikatawa ta hanyar sadarwar waya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. A yau muna Litinin 12 ga watan Muharram 1447 bayan hijira, wanda ya daidai da 7 ga watan Yuli 2025 miladiya. Kanun labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkunsu tare da ni Fatima Aliyu Umar. Sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya a Majalisar Dattawan Nijeriya wadda aka dakatar, Natasha Akpoti-Uduaghan, ta sha alwashin komawa bakin aikinta na majalisa a ranar Talata mai zuwa, bayan da wata kotu ta bayar da umarnin majalisar ta janye dakatarwar da aka yi mata na tsawon watanni 6. Sanatar ta bayyana hakan ga magoya bayanta cikin wani bidiyo da ke yawo a kafafen sada zumunta. Ta yi godiya ga magoya bayanta bisa hukuncin kotu da ya tabbatar da matsayinta a Majalisar Dattawa. Gwamnatin Jihar Kaduna ta sanar da cewa za ta fara ba da sufuri kyauta ga ma'aikatan gwamnati, masu ritaya da ɗalibai daga ranar Litinin 7 ga watan Yuli 2025, a ƙarƙashin shirinta na KSTS. Darakta Janar na Hukumar Kula da Sufuri ta Jihar Kaduna (KADSTRA), Inuwa Ibrahim ne ya bayyana hakan a wata sanarwa, inda ya ce za a ba waɗannan rukuni uku damar amfani da motoci kyauta har na tsawon watanni 6. Ibrahim ya ƙara da cewa dukkan ɗalibai, ko na makarantar gwamnati ko masu zaman kansu, daga matakin firamare zuwa manyan makarantu, za su amfana da wannan tsarin. Kuna sauraron labarai daga
Almanasik Hausa TV. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Almanasik Hausa TV da kuma Facebook Almanasik Reporters.
Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. Yanzu labaran zai ɗaura daga ƙasashen ƙetare. Labarin da ɗan jarida ya samu daga Ma'aikatar Tsaron Jama'ar ta ƙasar Sin ya nuna cewa, a kwanan baya ƙasashen Sin da Myanmar da Thailand sun gudanar da taron ministoci karo na biyu don yaƙi da laifukan zambar da ake aikatawa ta hanyar sadarwar waya. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na
Almanasik Hausa TV.
Sunana Fatima Aliyu Umar nake cewa bissalam.